Ni da na gudu wurin littafin Allah na tahi na fa kenan, kai kuma sai ka tahi wurin littattafan mutane. Don Allah, cikin mu waye kamata ya ceto wani?
Wallahi mai Qur'ani.
Wanda ya riƙe Qur'ani. Saboda ai yanzu ko lahira aka je za a yi hisabi, Allah bai cewa ina waɗanda suka bi littahi na, su ce ga su. A ce to ku waɗanda kuka bi Ƙur'ani na, ya zama da shi kuka yi aiki, littafin nan da na aiko ma annabi na, Annabi Muhammad, saboda haka tun da shi kuka bi, ku tai wuta. Ina wanda ya bi littattafan mutane, su ce ga su, a ce to ku tun da littattafan jama'a kuka bi, ku tai aljanna. Kana tsammanin wannan hisabin a adalci irin na Allah zai yi wannan? To ni na tabbatar al'umma ba su yin addini, in dai addini ne, ba a yin addini da wasa. Sai dai abin da ba a rasa ba cikin al'umma, ana iya samun wato 10 cikin 100 wanda zai zama da a 10 cikin mi cikin 100, eh haka ne, ana iya samun 10 cikin 100 wanda akwai wani ɗan abun amfani da suke samu, saboda haka za su tsare wannan abun ai ta waɗa da su. Amma na yi imani 90 cikin 100 suna yin wannan abun ne don Allah. In buga maka misalai da zaka gane. Ƙungiyoyin da suka zo, akwai ƙungiyar da na san masallatai da suka gina wanda manyan mutane waɗanda su suke zuwa su ɗauki ɗawainiyar wannan ginin masallacin. Ni ma iya sani na ina iya lissafa ma masallaci sama da 30 wanda ni na san waɗanda suka yi su, kuma su ba wai shugabanni ne na addini ba, mawadata ne kawai, suna da wadata ne suka je suke gina ma ƙungiya masallaci da guminsu. Kuma inda za ka je wurin abin saida wasu, abin da ake saida shi 100,000, in ya zama 10,000 suka ci a kai, in ka saya 50,000 ba za su saida maka ba. In ka saya 70 ma ba su saida maka. Dole sai sun ga sai sun ci riba sannan su saida. Amma kuma sun yadda bayan sun ciyo ribai su haɗo da kuɗi da ribai, su cire miliyoyi su ba da su ci a gina masallaci. Wannan kai ka ce da wasa yake abu? To duk cikin ƙungiyoyin nan akwai su. To hatta ma masu ilimin waɗanda aka ba ilimi suka yi karatu, daga cikin masu karatu akwai wanda za ku ga tsakaninsu da Allah suke yi. To dalilin da yasa kenan duk wani habshi da ake wata sa'a muke kau da kai mu ci gaba da da'awai, mun san yau da kullum al'umma za su gane cewa bai yiwa a bi Qur'ani a ce halaka akai, bayan kuma Annabi Muhammad da Alƙur'ani ya aiki har ya ƙara rayuwar shi.
Karatu na addinin Musulunci ya yi Najeriya har ya tsallaka ya tafi Misra. Don haka dole in ka saurare shi zaka samu karuwa. Saboda haka mu saurara mu ji karuwa yau. Akramakallahu, bismillah.
To, akramakallah, ya kuma magana Imam Malik cikin Tanwirul Hawalik cewa Imam Malik ya hadita hadisi kusan 100,000, sa'an nan a abin da ya rubuta almusu 500 ba. To, abin da nake so in lura da malam shine, malam yana cewa babu annabin da aka aiko shi da littafi guda biyu. Magana malam gaskiya ne. Babu wani annabin da aka aiko shi da littafi guda biyu. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba aiko shi da littafi biyu ba. Amma abin da son lura da malam a nan shine, malam ya gane cewa rubuta abu daban, faɗin abu daban. A yayin da ne maganganu, ni magana ne ba littafi ba ne, amma yayin da wani ya rubuta su sai ya zama littafi a wurin shi. To littafin ba za a ce daga ni ne na zo da littafi ba. Idan muka ɗauki ayoyin Ƙur'ani gaba ɗayansu, duka suna nuna shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya bin komai sai abin da aka masa wahayi. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Wa ma ana illa Illa nazirun.
illa nazirun mubin. Ara majamashi.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Haka.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa in bi ma'ana la, ai ba na bin duk wani abu sai abin da aka mun wahayi zuwa gare shi. To anan shine idan Allah subhanahu ta'ala yawa annabi wahayi, kamar misalin Alqur'ani da ke tattare da mu, tabbas akwai ayyuka, akwai wasu abubuwa a cikin Alqur'ani wanda ayyuka ne ake bukatan a aikata shi. Akwai wasu abubuwa wanda ke Allah subhanahu ta'ala shi manzon Allah yana zai yi maganganu a kansu don ya ƙara wa sahabbai bayani a kansu. To amma a sani cewa malam ya san cewa yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi waɗannan maganganu ko yayi waɗannan ayyuka din, wanda ya rubuta can kuma gare shi, shi ba annabi ne ya rubuta ba, amma dai ya faɗi kuma ya aikata kuma an gani. To ashe anan Idan yanzu in ka ɗauki Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Tirmidhi, na Abu Dawuda, duka waɗannan rubuta su aka yi. Tunda ko rubuta su aka yi, shin shi yanzu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya rubuta su? Za a ce a'a. To waɗanda suka rubuta su daga baya zama littafi, sai a dangana littafin ga su sahabbai ko annabi? To ashe tun da Qur'ani Allah yake ce mana shi manzan Allah tun farko da Allah ke cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi.
لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
A nan shahid a cikin wannan ayoyi duka, summa inna alaina bayana. Kenan wahayin da ake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na Alqur'ani, sannan Allah ce bayanin sama.
Ruwaito zuwa ga wane a ce hadisi ne na manzon Allah, to ba hadisin manzon Allah ba ne. In hadisi da gaske na manzon Allah ne, duk wanda ya musanta shi ya zama kafiri. Manzon Allah ya faɗi abu ka musanta shi, to kai ya zama baka da ma hanyar da ka samo addini, tunda addini nan ta hannun Annabi Muhammad yake. Saboda haka mu wannan shine da'awan mu. Saboda haka duk abin da malam yake so ya bijiro mana, ya haɗa alaƙar waɗannan hadisai da Alƙur'ani, to zai yi mana bayani. In mun gane, mu dawo mu haɗa su su riƙa tafiya tare. Wannan shine kawai. Daga an gane cewa wannan hanyar ta hadisan nan da shi Alƙur'ani nan haɗe suke, don haka za a yi addinin Musulunci ne tare da su, akwai tabbacin cewa Annabi Muhammad shine ya faɗa. Don haka sai an gano tabbacin Annabi Muhammad shine ya faɗa, saboda haka sai a jona su tare da Alƙur'anin a ci gaba da yi. Duk da ba mu san sunan wani annabi wanda yake aka haɗo shi da wani littafi guda biyu ba. Mun san Allah ya ba Annabi Musa Attaura, ya ba Isa Injila, ya ba Dawud Zabura. Shi Annabi Isa ne ma aka ce an ilimtar da shi ilimi na Injila da ilimi na Attaura, duk yana da waɗannan ilimin. Amma a aiko a ba annabi littafi, a ƙara aikowa, sai dai ma a sharing a haɗa annabawa biyu a ba su littafi guda, kamar Annabi Musa da Isa, aka ce wa ataina humal kitabal mustabina wa hadainahu sirabal mustaqima. Amma wani annabi da wahayin littattafai guda biyu, to a tarihin Musulunci mu san wannan ba. Amma kuma tunda Allah ya kawo mana malam, za mu karu da ilimi. Saboda haka kowa ya shirya ya karu da ilimi yau. Mun tabbatar da cewa duk wanda aka ce yayi karatu na addinin Musulunci, yayi Najeriya, har ya tsallaka ya tafi Misra, don haka dole in ka saurare shi zaka samu karuwa. Saboda haka mu saurara mu ji karuwa yau. Akramakallahu. Mu masu bin Qur'ani ba kewaye kewaye, ba mu Izala kuma ba mu faɗa da masu yinta, ba mu ɗariƙa kuma ba mu faɗa da masu yinta, ba mu Shi'a kuma ba mu faɗa da masu yinta. Duk wata ƙungiya.
Mu dai mun yadda, billahi allazi la ilaha illa huwa, mun yadda da Alqur'ani ya ishe mu, mun yadda da Alqur'ani. In kana ma shakkan ba mu yadda ba, Allah ya isa, mu kan mun yadda abin da.
Ba mu da alaka da Kala Ƙato. An Kala Ƙato dan wuta ne a wurin mu. Ba ruwanmu da Tatsine, dan Tatsine wawa ne. Mu musulmi ne zalla, babu mis, musulmi ne zalla kawai. Don haka mu abin da ke tafe da mu na farko, addinin Musulunci talin tal wanda Annabi Muhammad ya zo da shi. Allah ya ce mu koyi da Annabi Muhammadu. Annabi Muhammad Qur'ani ya karanta har ya gama rayuwa ya koma ga Allah, kuma an ce mu koyi da shi. To mi za mu karanta mu? Alqur'ani ya kamata mu karanta. Sannan kuma ina kiran musulmi, duk inda kake, ka yi ɗabi'a ta kirki, ka zauna da mutane lafiya, shi zai sa a yi kwaɗan Musulunci a shigo. Ka ce kai musulmi ne, amma a harkar kasuwancin ka akwai zalunci, zamantakewa ka da jama'a baka kyautata masu, ya ka junan ku ku musulmi kuna faɗa. Kuma dukkan hadisan da ke cikin kowace ƙungiya, mu dan kare na mu ne, amma duk hadisi ba wanda yan hadisin ba su karyata shi ba yanzu.